النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu a nan da can, bayan sallamar musulunci, ya gabata a darasinmu na falalan darussa daga cikin falalan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya yarda da su, ya ƙara yarda da su. Gabar da za mu ɗora shine wace ce kuma matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura bayan Khadija alhali yana garin Makka, wadda ita ce Sauda. Ita ma za mu yi bayanin dangantakanta, sunanta, dangantakanta da ƙabilanta, da kuma wani abu na taimakon musulunci da ta yi a farkon lamari, kafin kuma mu zo inda za mu ambaci wato wani daga cikin falalanta ko kaɗan daga cikin falalanta. Dai bayan rasuwan Khadija da kwanaki da 'yan lokaci kaɗan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri uwar muminai Sauda 'yar Zam'a. Sunan mahaifinta Zam'a. Cikakken nasabarta kuma shine shi mahaifin nata ɗan Qais, ɗan Abdushams, ɗan Abduwud, ɗan Nasr, ɗan Malik, ɗan Hisl, ɗan Amir, ɗan Lu'ai, ɗan Ghalib. Kaga ita ma kenan a wannan gaba ɗin Lu'ai da Ghalib a nan wato jerin dangantakanta ya haɗu da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma wannan matar Baƙuraishiya ce kamar yadda Khadija Baƙuraishiya ce. Ita Khadija Baƙuraishiya ce Asadiya, ita kuma wannan Baƙuraishiya Amiriya. Kuma ita wannan baiwar Allah Sauda ta kasance daga cikin waɗanda suka yi rigaye wajen shiga addinin musulunci, wato tana daga cikin as-sabiqun al-awwalun fi al-imani bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dukhuli fil islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne bayan rasuwan mijinta. Kenan ita ma a matsayin bazaura ya aure ta kamar yadda ya aure Khadija a bazaura. Kuma ya tare da ita alhalin yana Makka, wato kafin ya hijira ya koma Madina, tunda kamar yadda ya gabata ya aure ta ne bayan rasuwan Khadija da ɗan lokaci kaɗan. Kuma ita wannan baiwar Allah ta kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya ƙara mata wata matar da yake raba musu kwana ba kusan shekara 3, domin abin da ya rage na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwan Khadija, bayan kuma aurenta har ya zuwa lokacin da ya hijira, ya kasance yana tare da ita ne a matsayin babbar mata da ya aura. Duk da cewa ko ya auri Aisha radiyallahu anha a wannan lokacin, sai dai kasancewarta tana yarinya karama kamar yadda zai zo a gaba, bai tare da ita ba har sai da wato ta je Madina, ya je Madina suka tare a watan Shawwal, kamar yadda hakan zai zo insha Allahu an jima. To dai ita wannan baiwar Allah ta kaɗaita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kusan shekara guda 3, kuma ya yi hijira da ita zuwa ga Madina. Shi yasa lokacin da ya zo gina gidansa, bayan ya gina masallacinsa, ya gina ɗakin wannan baiwar Allah ne da kuma ɗakin Aisha radiyallahu anha, sa'an nan ya tare da Aisha. Ita wannan baiwar Allah, kamar yadda zai zo a gaba, shekaru ta yi shekaru da yawa, ta girma sosai a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa lokacin da ya aure ta ma tana da shekaru da yawa din, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin sake ta. To amma sai ta so ta kasance ko ta ci gaba da kasancewa ƙarƙashin igiyan auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Kuma ta kasance cikin wato ɗaya daga cikin matayensa a lahira kamar yadda ta kasance a duniya. Don haka sai ta nemi ta ci gaba da zama da shi, ya mata haƙuri, tunda ta girma ta yadda kusan ba ta buƙatan namiji ɗin. Don haka da ya nemi sake ta, sai ta ita ku ta ba da kwananta wa ‘yar uwarta Aisha radiyallahu anha, ta kuma ci gaba da zama, ta nemi ta ci gaba da zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ku annabin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ya riƙe ta, ta ci gaba da zama ƙarƙashin igiyan aurensa. To dai bayanin wani abu na daga falalanta zai zo a gaba insha Allah. Wannan ita ce mata ta biyu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mata ta uku, Aisha mai gaskiya, ‘yar mai yawan gaskiya Abubakar radiyallahu anhu wa arda, radiyallahu anhuma wa ardahuma, Allah ya ƙara musu yarda shi da ‘yar tasa. Ita Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ya gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, wacce kuma ita ce tafi soyuwa a wajensa daga cikin matansa, kuma ita ce matar da ayoyi suka sauka don su kuɓutar da ita daga abin da aka jefe ta da shi na cewa ta yi fasikanci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda zai zo, ayoyi daga sama Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su don ya barantar da ita. Kamar yadda muka saba, mukan ambaci jerin dangantaka da nasabar mace. Ita Aisha ana mata alkunya da Ummu Abdullah, ɗaya daga cikin uwayen muminai, ‘yar gidan Abdullahi bin Uthman. Abubakar As-Siddiq da ya shahara da alkunyansa Abubakar, sunansa shine Abdullahi, sunan mahaifinsa kuma Uthman. Shi kuma Uthman ɗan Amir, shi kuma ɗan Amr, shi kuma ɗan Ka'ab, ɗan Sa'ad, ɗan Taim, ɗan Murra, ɗan Ka'ab, ɗan Lu'ai. Ita ma a kakanta na Lu'ai ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sauran matan kowace ko yawancin sauran matan sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wato jerin dangantakarsa. ‘Yar gidan khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Quraishiya, Bataimiyya. Wato kamar yadda ya gabata cikin jerin dangantakar nata, akwai kakanta da ake kiransa Sa'ad ɗan Taim. Ita ma Aisha ba Quraishiya ce kamar guda biyu da suka gabace ta, Khadija da kuma Sauda. Ita ma ba Quraishiya ce kamar su, sai dai kuma ta bambanta da su ta hanyar ita ana kiranta Qurashiyatun Taimiyya. Ita kuma Khadija Qurashiyatun Asadiyya, yayin da Sauda kuma Qurashiyatun Amiriya. Qurashiyatun Amiriya. Aisha kuma Qurashiyatun Taimiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce Aisha radiyallahu anha, an haife ta ne a cikin musulunci. Bayan turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khadija ta yi imani da shi, Abubakar radiyallahu anhu ya yi imani da shi, mahaifin Aisha, da Aliyu bin Abi Talib, da kuma wasu daga cikin wato ‘yantattun bayi. To dai mahaifin Aisha radiyallahu anha, Abubakar, bayan shigansa musulunci, Aisha tana cikin 'ya'yan da ya haife su bayan wato karɓan musuluncinsa kenan, saɓanin wasu daga cikin 'yan uwanta wanda aka haife su tun kafin wato karɓan musuluncin mahaifinsu. Don haka ita an haife ta ne a cikin musulunci, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a watan Shawwal a lokacin shekarunta 6, kafin wato hijira da kamar shekara 3 kenan, bayan rasuwan Khadija da ɗan lokaci kaɗan, kamar yadda Haka auren Sauda ma ya kasance, kuma mun yi bayani ɗazu a cikin darasin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a watan Shawwal, kuma ya tare ya zuwa ga ɗakinta a wannan wata ɗin, wato watan Shawwal, ba na shekarar da ya aure ta ba, bayan aurenta da shekara 3 kenan. Wato farkon hijiransa ya zuwa ga Madina a shekaran farko, a lokacin ya tare da ita, alhali a lokacin tana da shekara 9. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya barta. Khadija, kamar yadda ya gabata, ta rasu kafinsa. Sauda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya barta. Haka Aisha ita ma radiyallahu anha, rasuwanta ya kasance bayan dogon lokaci ne daga rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu tana da shekara 18. Domin lokacin da ya isa Madina a lokacin ya tare da ita, kuma mun ambata cewa tana da shekara 9. Sa'an nan ya yi shekara 10 a garin wato Madina. Don haka lokacin da manzon Allah da ya sallallahu alaihi wasallam ya rasu tana da cikakken shekara 18. Kuma ta kasance tana daga cikin wato sahabban da suka fi yawan hadisai. Akwai sahabbai guda 7 da malamai suke bayanin cewa sun fi dukkan sahabbai ɗin yawan hadisai, wadda daga cikinsu mace guda ɗaya ce, ita ce Aisha radiyallahu anha. Sauran dukkansu mazaje ne. Na farko daga cikinsu shine Abu Huraira, Ibn Umar yana ciki, Abu Sa'id al-Khudri yana ciki, da Ibn Abbas. A taƙaice dai su guda 7. To Aisha radiyallahu anha tana cikin wato sahabbai da suka yawaita rawaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ta ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi 2000. Kai, Aisha radiyallahu anha ita ce mace da ta fi dukkan mata fahimtar addini da kuma sanin addini ɗin, saboda ta samu tarbiyya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muka sani, lokacin tana da ƙuruciya, wadda yanayi na ƙuruciya da shekarun ƙuruciya suna taimakawa wajen riƙe abu da fahimtarsa. Don haka malamai suna cewa Aisha ita ce afqahu wa a'lamu nisa'i hadhihi al-ummati ala al-itlaq, kamar yadda hakan zai zo a gaba insha Allah. Kuma Aisha radiyallahu anha ta rasu ne ita ma a garin Madina, aka kuma binne ta a makabartan Baƙi, shahararriyar makabarta da take garin Madina. Sa'an nan kafin ta rasu ta yi wasici da cewa Abu Huraira, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jigo a ilimin hadisi da kuma ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yafi kowa ruwaito hadisi, ta yi wasici cewa wannan bawan Allah ɗin, Allah ya ƙara musu yarda, ya mata sallah idan ta rasu. Kuma ta rasu ne a shekara ta 58 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kamar shekara 48, Aisha radiyallahu anha ita ma Allah ya hukunta cikawarta. To dai wannan ita ce mata ta biyu, ta uku daga cikin jerin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 11 da nace zan yi bayanin su kafin mu shiga fage mai muhimmanci da za mu yi bayanin falalan waɗannan mata ɗin kuma iyayen muminai. Mata ta huɗu daga cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ita ce Hafsa bintu Al-Faruq. Hafsa ‘yar gidan Umar ɗan Khattab, wadda ake masa laƙabi da Al-Faruq. Wannan baiwar Allah Hafsa, a shekara ta 3 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ko kuma in ce nasabarta kamar yadda muka saba shine Hafsa 'yar gidan Umar, wanda ake masa laƙabi da Alfaruk, shi kuma ɗan Khattab, ɗan Nufail, ɗan Abdul Uzza, ɗan Riyah, ɗan Abdullah, ɗan Qurt, ɗan Razah, ɗan Adi, ɗan Ka'ab, ɗan Lu'ai, ɗan Ghalib. Kaga ita ma a kakanta mai suna Ghalib dangantakanta ya haɗu da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma kuma kamar yadda ‘yan uwanta guda uku da suka gabace ta, Khadija da Sauda da Aisha, kamar da suka gabata cewa Ƙuraishawa ne, ita ma ba Ƙuraishiya ce al'adawiyya, amma ta ɓangaren kakanta Adi. Kuma inda ba manta ba, cikin jerin wato dangantakanta akwai Razah ɗan Adi ɗan Ka'ab. Don haka ita ba Ƙuraishiya ce ta wajen wannan kakan nata. Lallai wannan baiwar Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne bayan hijiransa da shekara 3, wato a shekara ta uku, cikin shekara ta uku na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kuma ya aure ta ne bayan ya tare ɗakin Aisha da lokaci. Kuma ita wannan baiwar Allah ta kasance tana daga cikin mata da suka yi hijira, wato asalinta 'yar Makka ce ta yi hijira ya zuwa ga Madina ɗin kenan. Sa'an nan ta kasance tana auren ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafin auren manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam ta kasance tana ƙarƙashin wani sahabi da ya yi shahada a yaƙin Badar. Da ya yi shahada sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Lallai sananne ne a kisar aurenta, mahaifinta ya bijirar da ita, ya bijirar da al'amarin aurenta ga wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kamar Abubakar da Uthman. Shi Uthman ya bayyana cewa a yanzu ba zai ƙara aure ba. Abubakar kuma ya yi shiru bai amsa ba. Wadda Umar ya ji ciwon shiru da ɗan uwansa ya yi da rashin bashi wato amsa na kai tsaye na cewa yana nan ko baya nan. To amma Abubakar kuma kamar yadda ke sananne ba ya ƙi aurenta ba ne don a'a, don raddin abin da ɗan uwansa Umar ya bijiro masa. Ya ƙi aurenta ne saboda ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kashe mijin ita Hafsa yana ambatanta ga alaman kenan kamar zai aure ta. Shi yasa Abubakar ya tsaya bai amsa masa da e ko a'a ba, wadda ƙarshen kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ya aure ta. Ina ga a wannan gabar ya kamata mu tsaya, sai kuma darasi na gaba insha Allahu wadda za mu ambaci wato wata daga cikin ko wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Zainab bintu Khuzaima da kuma Ummu Salama da wasunsu. Mata ta gaba daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Khadija da Sauda da Aisha da Hafsa akwai Zainab bintu Khuzaima, ɗaya ce daga cikin uwayen muminai. Ita wannan baiwar Allah wato cikakken nasabarta shine Zainab ‘yar Khuzaima ɗan Abdullah ɗan Umar ɗan Abdumanaf ɗan Hilal ɗan Amir ɗan Sa'sa'a. Wannan shine cikakken nasabarta. Cikin jerin kakanninta akwai Hilal, kamar yadda ya gabata, Hilal ɗan Amir ɗan Sa'sa'a, shi yasa ake kiranta Al-Hilaliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, kuma ita wannan matar 'Yar uwa ce ta wata daga cikin matansa da ake kiranta Maimuna. Maimuna ita wannan 'yar uwar waccar ce, kamar yadda zai zo a gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne a shekara ta 3 bayan hijiransa, wato shekara ɗaya aure su da matarsa Hafsat 'yar Umar radiyallahu anhuma. A jahiliya ana kiranta uwar miskinai, Ummul masaki. Me yasa aka mata wannan lakabi din a wancan lokaci? Saboda yadda take ciyar da gajiyayyu da marasa, mutanen da ba su da abinci. Don haka sai ake ce mata uwar miskinai. Wannan kuma tun a jahiliya kafin ma ta shiga musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta kuma ya tare da ita ne bayan tarewa da Hafsa. Sai dai wannan matar ba ta yi tsawon rai ba, ta yadda ta rasu bayan tarewa da ita da shekara 2 ko 3, kamar yadda wato malamai suka yi saɓani wajen yaushe ta rasu. Wato bayan aurenta da afuwan wata 2 ko wata 3 wannan baiwar Allah ta rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya binne ta a makabartan nan da take garin Madina, shahararriyar makabarta da ake kiranta makabartan Baƙi. Kuma wannan mata ita ce cikon mata biyu da suka rasu a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta farkon su Khadija, matarsa ta farko, ta biyun su kuma Zainab bintu Khuzaima, Ummul mu'minina Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliyya radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda da ita. Sai mata ta gaba daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwa daga cikin uwayen muminai, ita ce Ummu Salama, ‘yar Abu Umayya. Mahaifinta ana masa alkunya da Abu Umayya. Cikakken nasabarta da kuma sunanta ma, saboda Ummu Salama shi ma wato alkunya ne, uwar Salama, tana da ya Salama, tana da ɗa Salama. Cikakken sunanta shine Hind, alkunyanta kuma Ummu Salama. Mahaifinta kuma kamar yadda na ambata ɗazu, alkunyansa shine Abu Umayya, amma sunansa kuma shine Huzaifa. Kenan sunanta Hindu bintu Huzaifa, sai dai kuma bata shahara da wato sunan nata fiye da yadda ta shahara da alkunyanta ba, kamar yadda mahaifinta shi ma ya fi shahara da wato alkunyansa fiye da yadda ya shahara da sunansa. Shi mahaifin nata ɗan Mughira, ɗan Abdullah, ɗan Umar, ɗan Makhzum, ɗan Yaqaza, ɗan Murra, ɗan Ka'ab, ɗan Lu'ai, ɗan Ghalib. A wannan gaba ɗin dangantakanta ya haɗu da dangantakan mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ita ma wannan matar Baƙuraishiya ce, Baƙuraishiya ce kamar yadda waɗanda suka gabace ta Ƙuraishawa ne, sai dai ta ɓangaren kakanta Makhzum, ita kuma ta haɗu da dangantaka da wannan shahararriyar ƙabila, ƙabilan Ƙuraishawa. Kenan ita Ƙurashiyatun Makhzumiyatun. Bayar Allah kamar yadda na ambata ta shahara da alkunyanta, amma kuma sunanta ma sananne ne. Akwai waɗanda suke shahara da alkunyansu sai ya zama sunansu ba sananne ba ne. Akwai waɗanda suke shahara da sunansu ba a san kuma alkunyansu ba, duk da cewa suna da shi. Yayin da akwai kuma waɗanda suke shahara da duk biyun, ya zama sunansu sananne ne amma sun shahara da alkunyansu. Abubakar ya shahara da alkunyansa, amma sunansa kamar yadda ya gabata Abdullahi ɗan Uthman. Haka kuma Abu Huraira radiyallahu an ya shahara da alkunyansa Abu Huraira, yayin da sunansa kuma akwai dogon saɓani kusan maganganu 30. Wasu suna ce sunansa shine Abdurrahman, kuma la'alla shi ya fi inganta cikin maganganu da aka yi kan wato Haka ɗin dai ita wannan baiwar Allah ta shahara da alkunyanta kuma ta sanu da sunanta, an santa da sunanta. Wannan baiwar Allah Ummu Salama, wato Allah yakan datar da ita sau da yawa cikin shawarwarin da ta bayar, akan samu haske cikin shawarar da ta bayar, cikin shawarwari da ta bayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo sulhul Hudaybiyya tsakanin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa. Cikin sulhu din akwai gabar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba za su yi umrar da ya fito da su daga Madina har suka zo dab da Makka, ya rage musu kamar kilomita 10 su shiga Makka ba, ba za su yi ba, su bari sai baɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni wa sahabbansa cewa ya yarda da wannan abin da aka rubuta a matsayin wato abin da aka yi sulhu a kansa, cewa har umran da ya fito da su za su cire haraminsu su juya, su yanka dabbobinsu a wajen su juya Madina. Sahabbai wannan abin haka ya musu ciyo da yawa, don haka ba a samu bin umarninsa a take ba. A lokacin da ba su bi umarninsa ba a take, sai ya shiga wa matarsa Ummu Salama yake gaya mata abin da ya faru, cewa fa yayi umarni ba a bi shi ba. Sai ta ba da shawaran ya je ya miƙa kansa wa mai askin sai ya aske masa. Yana yin haka kuwa sai kowane sahabi shi ma ya aske kansa. A taƙaice akwai misalai da yawa da suke nuna wato akan samu haske da kuma cewa Allah yakan datar da ita cikin shawarwari da ta bayar. Mahaifinta ya kasance ana masa wato laƙabi da guzurin matafiya, zadur rakib. Me yasa shi kuma ake ce masa guzurin matafiya? Saboda ɗabi'arsa wato mutum ne mai yawan kyauta, ta yadda in zai yi tafiya da mutane zai ce kar kowa ya ɗauki wani guzuri, shi ya isar musu. Zai tattari abin da zai gamsar da abokan tafiyansa, ya ɗauke su ya ciyar da su a hali na tafiyan nasu ɗin. To dai a wannan gabar za mu tsaya, sai darasi na gaba insha Allahu za mu yi bayani kan ƙarishen tarjaman da bayani akan wannan matar, sa'an nan kuma mu yi bayani kan wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
النبي أولى بالمؤمنين.